Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانفع به الإسلام والمسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى: الباب الأول في انقسام القلوب إلى صحيح وسقيم وميت. لما كان القلب يوصف بالحياة وضدها انقسم بحسب ذلك إلى هذه الأحوال الثلاثة. فالقلب الصحيح هو القلب السليم الذي لا ينجو يوم القيامة إلا من أتى الله به، كما قال تعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. والسليم هو السالم، وجاء على هذا المثال لأنه للصفات كالطويل والقصير والظريف. فالسليم القلب الذي قد صارت السلامة صفة ثابتة له كالعليم والقدير، وأيضا فإنه ضد المريض والسقيم والعليل. وقد اختلفت عبارات الناس في معنى القلب السليم، والأمر الجامع لذلك أنه الذي قد سلم من كل شهوة تخالف أمر الله ونهيه، ومن كل شبهة تعارض خبره، فسلم من عبودية ما سواه، وسلم من تحكيم غير رسوله، فسلم من محبة غير الله معه، ومن خوفه ورجائه والتوكل عليه والإنابة إليه والذل له وإيثار مرضاته في كل حال، والتباعد من سخطه بكل طريق. وهذا هو حقيقة العبودية التي لا تصلح إلا لله وحده.
طيب، شكرا، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya marar iyaka da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi, 6 ga watan Al-Muharram, watan Safar, shekara ta 1438 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 6 ga watan 11 a shekara ta 2016 a lissafin miladiyya. A darasinmu na bakwai kenan za mu fara yanzu insha Allahu a littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Makon da ya gabata mun fara albabul awwal. Bayan gama karanta muqaddima mun yi fiqara ɗaya. Ba laifi mu ɗauko shi daga farko saboda zancen ya miƙe. Yana cewa: albabul awwal, babi na farko, fi inqisamil qulubi ila sahihin wa saqimin wa mayyitin. Babi na farko zai mana magana akan karkasuwar zuciya, yadda zuciya ta karkasu ko zukata suka rarraba zuwa akwai zuciya lafiyayya ingantacciya, akwai zuciya marar lafiya saƙima, akwai kuma zuciya mayyit, wato matacciya. Yace: lamma kana alqalbu, yayin da zuciya ta zama, yusafu bil hayati wa diddiha, ana siffanta ta da rayuwa, cewa a ce zuciya mai rai, wa diddiha, da kuma kishiyar rayuwa, wato mutuwa. Tunda haka ne, in qasama bi hasabi dalika, gwargwadon haka din ita zuciya ta kasu, ila hadhihi al ahwal thalatha, zuwa waɗannan rabo ko yanayi yanayi daban-daban guda uku. Falqalbu sahihu, don haka zuciya dai wadda take ingantacciya mai kyau, ita huwa alqalbu salimu, ita ce zuciya da ta kuɓuta daga duk wata afa Da wata musifa da wata rashin lafiya. Alladhi la yanju yawmal qiyamati illa man ata Allah bihi, ita ce zuciyar da babu mai tsira ran tashin alkiyama sai mutumin da ya zo wa Allah da irin wannan zuciya din, zuciyar da ta kuɓuta daga abubuwan duk da za mu zo mu ji na ma'anar wannan aya. Yace kama qala ta'ala, kamar da Allah madauki ya ce: yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wato ranar da, wato ran tashin alkiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani, illa man ata Allah, sai wanda ya zo ma Allah, bi qalbin salimin, da zuciya wadda take lafiyayya, ta kuɓuta daga kowace wato illa. Yace was-salimu huwa salimu. Abinda ake nufi da as-salim, kamar da muka magana makon da ya gabata, ya zo a wannan wazani as-salim, wato al-fa'il. Yace huwa salimu fa'ili ne, ma'ana shine wanda ya kuɓuta. Waja'a ala hadha al-mithal, ya zo a larabce a wannan wazani na sarfin larabci, li'annahu lissifati, saboda an sanya shi ne ga siffa. Duk abin da yake nuna siffa yakan zama da haka. Wannan dai shi ba mun yi magana makon da ya gabata. Yace ka tawili wal qasiri wal dharifi, kamar a ce mutum dogo ne shi, ko a ce gajere, ko a ce mai kaifin hankali. Yace fassalimu, nan ne inda za mu tashi sabon ko. Yace fassalimu, don haka in aka ce salim ana nufin kubutacce, lafiyayye. Sai ce alqalbu alladhi, ma'ana nan kamar yana cewa fassalimu huwa alqalbu alladhi sarat as-salamatu sifatan thabitatan lahu, wato ita ce zuciyar da lafiya da kuɓuta daga wata cuta ta zama sifa a gare shi tabbatacciya. Idan ya inganta a Hausance ka iya cewa lafiyau, ko musan a Hausa mutum mai yawan siffantuwa da abu akan siffanta shi da irin wannan wazani, kamar da mai yawan noma ƙwararre a ce masa nomau, ko yawwa, matafi tafiyau da makamanta wannan. To ka iya cewa lafiyau, kullum a lafiya yake. Shine abin da ake nufi da siffarsa tabbatacciya, shine a kubuce yake daga kowace irin cuta. Sannan yake cewa kal'alimi, kamar masani, da bambanci da alim. Wannan na faɗi shi makon da ya gabata. Ko a ƙur'ani in ka ji an ce alim, to akan ƙayyade shi da wani abu, ba sifa ce mutlaqa ba. Alimul ghaibi wa shahadati, ko kun ga an faɗi masanin gaibi, to ba a nufin cewa banda gaibi kuma ba abin da ya sani. Amma dama in ya san gaibi kuma an san komai ko, to amma dai an ƙayyade shi da wani abu. Cikakkiyar siffar da take nuna siffa da'ima shine a ce al'alim, kamar yadda alƙadir da kuma alƙadir shi ma dai mun faɗa. To sai ce wal qadir, ya ce wa aidan, kuma har yanzu dai ta wata mahangar bayan magana ce ta sifa, fa innahu diddul maridi was-saqimi wal alil. Shi as-salim kishiya ne na al-marid was-saqim wal alil. Wannan kuma kalmomin guda uku duk ma'anarsu ɗaya a Hausance, ma'ana mara lafiya. Mara lafiya shine al-marid, shine kuma saqimi, shine kuma alil, wanda mai wata illa a jikinsa ta matsala. Wa qad ikhtalafat ibaratu nasi, kalmomin da malamai suka yi amfani da su wajen bayani fi ma'anar qalbi salim, wajen bayanin mai ake nufi da alqalbi salim, sun bambanta. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Kun ga ce ibarat, ibarat nan yana nufin tunda kalmomin da aka yi amfani ne suka saba, to ba lalle ya zama ita ainihin ma'anar da saɓani a kanta ba. Kamar ya ce maka kamar saɓanin da aka yi a wannan matsala saɓani ne lallafazi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, amma duk in ka kalle su za su iya dawowa zuwa ma'ana kaza. To abin da ke nufi kenan. Shi kuma wannan shi zai tabbatar mana in an ce alƙalbu salim, musamman a littafan tafsiri da suka yi magana akan waccan aya, yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Na gaya mana Cewa malamai sun tafi, musamman daga cikin sahabbai, tabi'ai, mafi yawansu abin da suka ambata shine alqalbu salim min shirk, ce salimun min shirki, salimun min shirki. Wannan shine kaulin da yawa daga cikin malamai a fassarar Alqur'ani, kamar da al-Imam tabari ya kawo a cikin tafsirinsa, wanda yake kawo shi da isnadi zuwa as-salaf. To ya ce mafi yawa malamai dai sun tattauna, kuma kowa da irin lafazin da ya amfani da shi. Amma wal amru al-jami'u lidhalika, al'amarin da zai tara waɗannan al'amuran ko ma'anonin gaba ɗaya da suka faɗa ko lafuzan da suka ambata, shine ya ce annahu alladhi qad salima min kulli shahwatin tukhalifu amra Allah wa nahyahu. Abinda ake nufi da qalbun salim shine zuciyar da ta kuɓuta daga duk wata sha'awa da ta saba wa umarnin Allah da hanin Allah. Duk abin da ya shafi bin umarni da kuma barin abin da aka hana, wannan masdarinsa yana tare da zuciya ne, to kuma yana tare da abin da ake ce ma sha'awa. Mun san afatin zuciya, kamar da malam ya ambata mana a wurare kuma da yawa, cewa cutar zuciya gaba ɗaya takan koma ne zuwa lamari guda biyu, ko sha'awa ko kuma me shubuha. Ko ai bayan kuka fara jin wannan ba, da shubuha da sha'awa su ne masifin ɗan adam. Duk wata musifa da take zuciyar ɗan adam wajen barna da lalacewa, to ko dai ka sata a nan ko ka sata a nan. Shubuha ita ce duk abin da zai sanya mutum kokonto da rashin amincewa da rashin yadda da rashin sallamawa da rashin miƙawa ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da ya shafi labarin da Allah ya bayar. Allah ya ce abu kaza kaza ne, to mutum ya kasa samun yadda da wannan abin, ya kasa samun amincewa da shi saboda wata hujja ko saboda wani abu da yake gani shine hujja bayan ba hujja ba. Wani shi ake ce ma ɓangaren shubuha, duk abin da zai sanya maka rashin yaƙini akan abin da Allah ke so a yadda da shi. Sha'awa kuma tana ɓangaren saɓawa umarni, in an ce ka yi ka ƙi saboda son zuciya. Son zuciyar wannan ba ta ɓangaren shubuha ba ne, ba saboda baka yadda da umarnin ba ne, ba saboda baka amince daga Allah yake ba. Wannan sakaci ne, ba ka so ka yi wani abu ne, shaidan ya ruɗe ka. Lokacin da ake kiran sallah mutum ya bacci, ya yi abubuwan da yake so waɗanda ba sallah ɗin ba. Lokacin da za a ce ya tashi wani abu ya ji ba zai ba. Ko kuma ta ɓangaren hani, kada kai kaza, kada kai kaza, sai kuma zuciyar ta ji tana so. Abin da yake har zuƙo zuciya ta saba wa hani ta aikata abin da aka ce kar ta yi, wani shi ake ce ma me sha'awa. Sha'awa ko ta zama ta dukiya, ko ta zama ta mulki, ko ta zama ta farji da abin da mutum zai ci, wannan duka ana kiranta sha'awa. Allah sa kun gane wannan. Yau to sai yake cewa abin da ake nufi da zuciya kubutacciya, in ka tattara maganganun malamai duk ma inda aka je aka dawo, to ga abubuwan da suka ambata na tara mana su a wuri guda. Na farko ita ce zuciyar da salima min kulli shahwatin tukhalifu amra Allah wa nahya, wa min kulli shubhatin, ko kuma daga ko zuciyar da ta kuɓuta daga duk wata shubuha da take tu'aridu khabarahu, wadda take wato fito na fito da labarin Allah, ba ta yadda da abin da Allah ya faɗa ba. Inda kun gane wannan, shubuha gefen labari ne, sha'awa kuma gefen ayyuka ko yi da ƙi. Ma'ana an ce mutum ya yi ya ƙi, in an ce mutum ya bari ya aikata. Yau to sai yake cewa fasalima min ubudiyyati ma siwahu, zuciyar nan ita ce wadda ta kuɓuta daga bautar wani wanda ba Allah ba. Kun ga sai aka fara da wancan wanda na ambata mana salaf sun ambata cewa zuciyar da ta kuɓuta daga shirka, domin ubudiyatullahi bi ikhlas ai shi ake ce mai tauhidi ko? To wannan kuma tauhidi shine akbaru wa a'zamu ma'murun bihi, mafi girman abin da Allah ya umarni da shi dama shine tauhidi. Mafi girman kuma abin da ya hani kar a aikata shi shine mai shirka. Don haka duk zuciyar da ta kuɓuta daga shirka zuciya ce kubutacciya. Allah ya sa zukatanmu su kuɓuta. Fasalima min ubudiyyati ma siwahu, zuciyar da ta kuɓuta daga bautar wani wanda ba Allah ba.
Wa salima min tahkimi ghairi rasulihi, kuma zuciyar da ta kuɓuta har yanzu daga karɓar hukunci daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wani wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana zuciyar da take hukuncin ta da'iman daga wa take karɓa? Ta hukunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shine mai hukuncin da ya dace, mai hukuncin adalci. Hukunce-hukuncen da muke so mu rayu a kansu to su zama daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuciyar da take wannan to ita ce kubutacciya, wadda ta kuɓuta daga a ce ta bi son zuciya, ta bi wani wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah madauki ya ga mana: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wanda bai samu wannan ba a zuciyarsa, ya sallama wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya amince da cewa hukunci sai nasa za a karɓa, to akwai matsala a zuciyarsa, zuciyarsa ba kubutacciya ba ce. Fasalima min mahabbati ghairillahi ma'ahu, ita ce kuma zuciyar da ta kuɓuta daga ƙauna da soyayyar wani wanda ba Allah ba tare da Allah. Nan kuga sai ce ma'ahu, saboda ɗabi'ar ɗan adam yana soyayya tsakaninsa da wasu, yana son matarsa, yana son uwa, yana son uba, yana son ‘ya'yansa, ‘ya'yan maza da mata, yana son abokinsa, yana son mutanen unguwarsu, mutanen garinsu. Wannan soyayya ce wace iri? Ta ɗabi'a ce. Sunanta soyayya ta ɗabi'a, ba ta ibada ba ce. Soyayya ta ibada ita ce soyayyar da bina'an alaiha za a bi umarni, za a guji hani. Sannan ya zama ko wanda kake so ɗin yana nan ko baya nan, to kana tunanin da tsoron ka saba masa. Kuma da za a ce za a haɗu da soyayyar Allah, ma'ana kamar a ce Allah ya ba da umarni a yi wani abu, sai kuma wani daban wanda ba Allah ba ya ba da umarni a yi saɓanin wannan, to bin wani wanda ba Allah ba, ka so shi, ka fifita umarninsa akan na Allah. Mun fahimci wannan? Wannan yana cikin abin da yake nuna an fi son wannan akan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane wannan? To akwai kuma so har yanzu na ibada da mutum zai yi. In ba kuma ta bi lokacin da muka yi darasin tafsiri a faɗin Allah Maɗaukaki yake cewa: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Mun karanto dai maganganun Ibn Qayyim da ya magana akan kashe-kashen soyayya, me ake nufi da soyayya, matakanta yadda take farowa, har yadda waɗanda suka karkace daga sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauki irin soyayyar da ake wa bayi, musamman soyayya ta namiji da mace, irin kalmomin da ake amfani da su, su shauƙi da makamancin wannan, har wasu suke amfani da su a istilahin su, misali babin tasawufi, suke itlaqin wannan kalmomi din ga Allah subhanahu wata'ala. Mutum ya siffanta Allah da shauƙi, cewa yana shauƙin Allah. To ya siffanta mana dai waɗannan, ai ba ku manta ba. To irin wannan abin da zai kai tsananin soyayya ya kai ga har mutum ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, to wannan yayi abin da yake shirka ne, kuma yana cikin abin da malam yake nufi a nan, zuciyarsa ya zama ba kubutacciya ba ce, tana da rashin lafiya, babban rashin lafiya kuma mummuna. Allah tsare. Wa min khawfihi wa raja'ihi, kuma zuciyar da ta kuɓuta daga jin tsoron wani wanda ba Allah ba, wa raja'ihi, da ƙaunarsa da fatansa. Khawf da raja suna cikin manya-manyan abubuwan ibada wanda suna da wani abu, suna buƙatar mizani iri guda. Dole khaufi ya zama tare da raja'i, dole raja'i ya zama tare da khaufi. Idan mutum ya fifita khaufinsa akan raja'i, sai ya kai ga kanuti. Ko me kanut? Yanke sa rai, ma'ana mutum ya fidda rai, yanke ƙauna da fidda ƙauna da kuma tsoma kai cikin damuwa cewa Allah ba zai gafarta maka ba saboda tsananin tsoron da kake yi, tsoron da kake wa azabar Allah. To kullum kuma kar ka manta da cewa Allah mai gafara ne, mai rahama ne, ka riƙa sa rai. Shine ake nufi da raja'i. Yayin da kake tsoron azabarsa, to kuma ka riƙa ƙaunar da kuma fatan cewa shi mai rahama ne, zai gafarta maka. I'lamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim.
A kullum ka zama kana kallon abubuwa haka. Sannan kada ya zama dogaranka ga raja'i, ƙarfafar zuciyarka da cewa Allah mai gafara ne, kar ya sa kuma ka daina tsoronsa. Wani sai ya zama yadda yake son rahamar Allah da sa ran cewa Allah zai gafarta masa, sai ya je ta abin da ya ga dama, ya aikata abin da ya so. A ƙarƙashin wannan fa wasu al'ummomi suka ɓata. Alwa'idiyya, mun yi zancen nan bai daɗe ba, ina ji makon da ya gabata ne. Alwa'idiyya, khawarijawa da mu'tazila, saboda tsananin khaufi suka tafi ga har suka kafurta mai zunubi, saboda suna ga girman zunubi a addinin musulunci, dan mai wanda ya aikata shi zai zauna ma ya zama musulmi? Khawarijawa suka kafurta shi, su kuma mu'tazilawa suka fidda shi daga imani, ba su sa shi a kafirci ba. Suka ce ya yi girma su sa shi a kafirci, suka ɗora shi akan manzila bainal manzilatayn. Su kuma a gefen waɗannan kishiyoyin su aka samu murji'a, da su kuma saboda ganin girman rahamar Allah suke cewa kai, duk ma mutum duk abin da ka aikata ai Allah ne ma ya aikata. Wai ɗan adam ba shi da wani motsi nasa, kamar yadda gashi idan aka jefa shi sama iska ta taso, ai sai yadda iska ta kai shi. To suka ce ɗan adam ma haka yake, duk abin da ya aikata, to da Allah bai ga dama ba ai da ba za ka yi ba. Sai su fassara ganin daman nan kuma su ce so ake nufi, ai Allah yana son hakan ne shi yasa ya bari ka, don haka in ma kai zunubin ma baka da zunubi. Har suka ce idan mutum ya mutu akan ya san la ilaha illallah kawai, ya san Allah yana nan, to kawai ya ishe shi shiga aljanna. Kun ga waɗannan tarafa naqib ne, tarafofi ne guda biyu. Wannan sun tsoron yayi yawa, waɗannan kuma fatan yayi yawa. To abin da ake so shine ka dawo tsakiya, ka tsoraci Ubangiji. Maganar da ya yi na tsoratar da mu akan cewa wanda ya kaza za a azwatar da shi, za a yi masa horo kaza da kaza, gaskiya ce, ba ƙarya a ciki. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana da wani abu, abin da ya maka alkawarinsa na alheri to baya sabawa. Abin da ya maka narkonsa na azaba ya ce zai maka in kai kaza, shi kuma yana fasa shi. Ta nan za ka hango inda rahamar take. In ya ga dama zai fasa maka azaba saboda ko ka tuba ko kuma kawai don rahamarsa. Ran tashi alƙiyama ka zo da zunubi ya ce je ka an yafe maka. Wannan zai yi wannan, yana da damar yi wannan, ko kuma ya gafarta maka sakamakon ceton masu ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece ka, ko wani daga cikin mala'iku, ko daga cikin salihan bayin mutanen kirki, ko ɗanka ma da ka haifa, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, yaro ƙarami da ya mutu kafin balaga yakan zama mai ceto ga iyayensa. Duk waɗannan abubuwan Allah kan tserar da mutum ya gafarta masa zunubi sakamakon waɗannan abubuwa. To amma abin da ake so kai a nan duniya, yadda za ka yi mu'amala da nassoshin nan na Ƙur'ani da suka yi magana akan alwa'd wal wa'id, shine ka zama matsakaici, ka tsoraci Ubangiji, ka san yana da girma, yana da azaba, azabar kuma mai tsanani mai raɗaɗi. A tare da haka kar ka manta da kuma cewa shi mai rahama ne. Kar ka dogara ga iya rahamar ka manta da tsoron, kar ka dogara ga tsoron ka ji cewa Allah ba shi da rahama. Kullum kana tare da wannan ka tuno wancan, kana tare da wancan ka tuno wannan. Shine ma'anar wannan. To idan mutum ya kuɓuta daga tsoron Allah, to a tsoron wani wanda ba Allah ba, to a lokacin zuciyarsa take kubutacciya. Yaya tsoron wani wanda ba Allah ba yake? Tsoro wanda ba na ɗabi'a ba, banda tsoron zaki, tsoron ɗan fashi, tsoron wani abu da zai cutar da kai, wannan shi ma a ɓangaren tsoron ɗabi'a ne. Tsoro na shirka shine tsoron da wanda kake tsoron ko kana ganinsa ko baka ganinsa kana jin tsoronsa, kuma kana tsoron ka saɓawa abin da ya ɗora ka a kai. To duk mutumin da ko duk abin da ya kai wannan matsayi a zuciyarka, to ka yi hasara, ka ture Allah daga zuciyarka, ka shigar da wani wanda ba Allah ba a zuciyarka. Yanzu wanda a zuciyarsa ko mafarki yake yana tsoron in ya saba wa wani shehinsa wata musifa za ta same shi, to wannan shine irin tsoro na shirka da zai sa mutum ya bar addinin musulunci. Ko wani shehinka, ko wani imami, ko wani abu dai da ka yadda da shi a aƙidance, ka ɗauke shi da girma, sai ka riƙa ganin ko yana nan ko baya nan, wani ma ya mutu, kabarinsa ma idan wani ya je ya tsaya sai ga yana makirkita, Yana tsoron idan ya saba ma dokarsa da ya ɗora masa cewa ga abin da zai bauta Allah da shi, wai masifa za ta same shi. Ya manta kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana nan tare da shi a koyaushe, yana ganinsa, yana jinsa, abin da yake yawo a zuciyarsa ya san shi. To mutumin da yake irin wannan tsoron ga wani Allah shine tsoron shirka. Allah tsare mu. To haka nan raja'i, kada ƙarfin ƙaunarka da fatanka ga rahama maimakon ta zama rahamar Allah kake so, ka fi tunanin ai alheri zai zo maka ne ta gunwa ne, alherinka kullum ta gunwa ne kake tsammanin sa. To Allah baya son haka. Ka sa ran duk alheri daga wa yake zuwa? Daga Allah, kuma ka dogara da shi akan haka. Wa tawakkuli alaihi, da kuma dogaro ga Allah. To ma'ana zuciya kubutacciya ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga dogaro akan wani wanda ba Allah ba. Idan ta kuɓuta daga wannan, kun ga kenan za ta dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma dogaro, duk waɗannan in kun kula suna ga cin abin da ake cewa a'malul qulub. A'malul qulub su ne mafi girman abin da ya kamata mutum ya mai da hankali a kansu wajen mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala, yadda zai yi bautar Allah. Waɗannan abubuwan sun fi sallarka muhimmanci, sun fi azuminka, sun fi hajjinka muhimmanci. Domin duk yadda za ka yi, in waɗannan ba su gini mai kyau a zuciyarka ba fa, to da sallar da azumin duk ba za su yi ma amfani ba. Ai kun gane wannan alaƙar da za ka yi wa Allah sai ya zama fa shi abin da Allah yake so. Ya ƴan uwa mu fahimta, abin da Allah ya wajabta mana shine ya zama zuciyarka ka cokan ka ɗauke ta ka miƙa masa, sai abin da yake so za ka yi. To a lokacin ka zama bawan Allah na haƙiƙa. Shi sa kuka ga masu bin hanyar harkar zuhudu a malamai a salaf, za ku ga zancensu mafi yawa akan waɗannan abubuwa ne. Ku karanta littafai, in kuna karanta kutubun raqa'iq da kuma kutubun zuhud na magabata, wanda daga baya masu tasawufi suka ɗora abin da suke ɗora a kai na magana, har aka samu sufanci. Sufanci mai haifar da shi ne yayin da aka samu masu dogaro ga raja'i suka yi yawa, kuma ake ta saɓan Allah saboda ganin Allah mai gafara ne, mai rahama ne. To garin ai maganin wannan shine wasu suka koma cikin harkar tasawufi. Daga zuhudu sai aka wuce iyaka, kuma sai zama abin ya zama, ai dai kun san tasawufi, sufanci, yawa harkar ɗariƙu. Amma wannan ɗariƙu wani abu ne da ya zo daga baya, a cewa wannan ɗariƙa kaza da ɗariƙa kaza. Asali da tasawufi ba iya ga maganar ɗariƙa ba ne, daga tsarkake zuciya ne, kuma sai abin ya zama haka. Sai ya zama kowane malami da hanyarsa, sai a ce wane waliyi ne, mutumin kirki ne, ya jarraba kaza wajen alaƙarsa da Allah ya ci nasara, sai ya zama ana bin sa akan wannan, kuma har ya zama ya fito da wani abu sabo ma waje da ba a san shi ba a cikin addini, ya kutso shi a ciki. Daga haka kuma har abin ya zama ya lalace. Amma asali da iya harkar abin da ya shafi gyaran zuciya haka ake tafiya. To sai aka fara samun ta'abbudi wanda ya wuce iyaka. Malam Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah a cikin As-Sufiyya wal Fuqara da yake bayanin farkon harkar irin waɗannan abubuwa, na ji na taɓa ambata mana, yana bayanin inda aka fara samun irin wannan shine lokacin da zaka ji ya ce a garin Basra aka fara samu. Sai ana sallah, idan liman ya karanta wata aya ko ta tsoro, maganar wuta, maganar azaba, sai ka wani ya yi irin ƙara haka sai faɗi ya suma saboda tsoron Allah ya kama shi. To a lokacin aka fara samun wani a ƙarni na biyu zuwa na uku. To a nan abin ya fara ci gaba, sai aka ɗauka wani ita ce hanyar da mutum zai nuna shi mai tsoron Allah ne. Sai abin kuma ya fara fita daga hanya. Sai aka samu irin harkar shauƙi ɗin nan, mutum ya ji wani abu sai ya faɗi saboda tsabar tsoro ko saboda tsananin sha'awa da kuma san wanda yake so. Ai mun ga yadda yanzu abin ya kai gare shi yau, to yadda ya faro kenan. To so ake komai naka ya zama da Allah za ka yi wannan, kada kuma ka wuce iyaka, domin duk abin da za ka yi ko wajen nuna tsoron ko wajen nuna ƙaunar, in ya fita daga tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma sai ya zama bid'a. Ba a zamanin sahabbai ba a samu wanda yake irin wannan abu. A ji ga sahabi da ya ji an karanta wata aya ta maganar kiyama ko wani abu na azaba sai ya faɗi ya suma ba, ba a samu wannan abun ba, tare da cewa suna tsoron, ba tsoron ne ba su da shi ba, amma kuma ba sa wuce iyaka wajen tsoron.
Ya mantar da su kuma cewa Allah maɗaukaki mai gafara ne. Mai yin wannan abun har ya faɗin wani abunsa ne da zai kai ga ya manta da ɓangaren raja'i, to kuma sai ya tsorata tsoron da zai fidda shi daga tsari. In dai kun fahimci abin shi kenan. Wal inabati ilaihi, da kuma komawa zuwa ga Allah. Inaba abin da ake nufi da ita, komawa zuwa ga Allah a aikata aikin kirki bayan tuba. Haka malamai suka fassara al'inaba. Asali komawa zuwa ga Allah shine tuba ko? To idan kai laifi kana zunubi sai ka tuba, ka yi abin kirki saboda ka bar wannan zunubin. To bayan barin zunubin kuma sai ka bi shi da aikin kirki, wannan shi ake ce mai inaba. Ai mun gane wannan, mun taɓa dai zancen shi ma a kansa. Wa dhulli lahu, da ƙasƙanta ga Allah Maɗaukaki, ma'ana zuciyar da take lafiyayya ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga ƙasƙanta ga wani wanda ba Allah ba. Ya zama ƙasƙantar da za ka yi ga Allah ne shi kaɗai. Allah za ka risina a zuciyarka dangane da shi. Wannan ba a nufin kuma ka zama marar kunya, ba haka ake nufi ba. Amma zuciyarka ya zama ta fi ƙasƙanta ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, ba wani wanda ba Allah ba. Yanzu za ka ga wani yadda yake jin girman ya tsaya gaban sirikinsa, ya tsaya gaban alƙali, ya tsaya, sai ga duk yana makyarketa ko tare da cewa zai zo gaban Ubangiji yana sallah, yana motsi, yana wasa, yana manta ma a gaban Ubangiji yake. To ya kamata ya zama zuciyarka ta ga girman Allah, ta kaskanta gabansa fiye da yadda za ta kaskanta gaban wani wanda ba Allah ba. Waɗannan irin abubuwan su za su nuna maka matsayinka. Wani malami yana cewa idan mutum yana so ya gane yadda Allah yake a zuciyarsa, ya ce to ya faro daga sallarsa. A sallarka za ka gane meye matsayin Ubangiji a zuciyarka. Kowa ya kalli yadda yake sallah, musamman a lokacin da kake kai kadai a ɗakinka, ba a masallaci ba. A masallaci mutane suna gani, wani zai ƙawata ta ta kyau, Allah kiyaye, saboda mutane suna nan. Amma lokacin da zaka tashi kai kadai tsakar dare, ba kowa da yake ganin ka sai kai, da kai sai Ubangiji, to irin sallar da zaka yi a lokacin ita za ta nuna matsayin Ubangiji a zuciyarka. Ba wasa, ba yawan tunani, ya zama Allah kawai ka sa a gaba. To wannan shine mutum ya samu wannan, zuciyarsa ta samu wannan rabon, ta rabauta da fifita Allah Maɗaukaki wajen ƙasƙantuwa a gabansa. Wa ithari mardatihi ala kulli fi kulli hal, da kuma fifita yardar Allah da duk abubuwan da Allah zai yarda da kai a sakamakon aikata su ko barin su, to mutum ya zama ya fifita waɗannan abubuwan fi kulli halin, a kowane yanayi nasa. Ka auna lokacin da Allah zai ce ka tashi ka aikata kaza, shaidan zai zo yana raya maka, kai kar kai wannan abu, ai ba kai ka fara ba, ka ba wani abu ka dan bari man, kuma ai daga baya ai zaka zo ka yi. Sai ka ji shaidan yana rada maka wannan. Ko Allah ya ce kada ai abu kaza, sai ka ji shaidan ya zo yana ce maka me ne in kai ma Allah zai gafarta, ai ba kai ba da akan ka aka fara ba. Shaidan sai zo ya fara gaya maka waɗannan abubuwa. To a lokacin da zaka tuno wannan maganar ithari mardatillah, sai ka gano cewa ni zan fifita duk abin da Allah yake so kuma yarda da shi. A lokacin sai ka bar saɓon Allah, ka fasa, ka dirmusa hancin shaidan, kuma sai ka aikata abin da Allah ya ce ka aikata, ka saba wa shaidan. A lokacin ka aikata abin da Allah zai yarda da kai. Wattaba'udi min sukhtihi ko sakhatihi, da kuma nisantar duk abin da zai jawo maka fushin Allah. Duk abin da ka san in ka yi shi Allah zai fushi da kai, to ka rabu da shi bi kulli tariqin, ta kowace hanya. In dai ya ce baya son abu kada a yi shi, to kar ka bari ka ji kana son wannan abu. Alama ce ta cewa kun raba gari da Allah. A lokacin da ya ce kar a yi abu kaza, sai ka ji kana son wannan abu, to ka binciki ka shiga musifa. Kun gane wannan ko ba gane ba? Duk abin da Allah ya ce ba a so kada a yi shi, to ka yi ƙoƙari wannan abun kana cikin masu ƙyamarsa kwata-kwata har abada, kar a samu soyayyar wannan abun a zuciyarka. To yayin da mutum ya zama zuciyarsa ta kuɓuta daga neman yardar wani, yardar Allah yake nema, daga nisantar fushin wani, fushin Allah yake tsoro yake nisanta, to a lokacin zuciyarsa ta zama lafiyayya, kubutacciya. Wa hadha huwa haqiqatul ubudiyyati allati la tasluhu illa lillahi wahdahu.
Yace waɗannan abubuwa shine haƙiƙanin ubudiyya. Shi yasa na gaya mana waɗannan abubuwan sun fi maganar sallah muhimmanci, domin su ne za su sa sallar ta zama tana da daraja, su za su sa azumin ka ɗauke shi da gaske, su za su sa hajjin ka ɗauka kana yi da gaske. In zuciyarka ba ɗauki waɗannan abubuwan ta sa su ba, to duk abin da za ka yi gaban mutane duk ba zai maka wani amfani ba, saboda shirinka da Allah babu shi. Ɗan uwa, kar ka zama a halin baka shiri da Allah. Menene shiri da Allah? Zama tare da shi, gashi nan zai ƙara bayyana mana. Ka so abin da yake so, ka ƙi abin da yake ƙi. In za ka so wani ma, ka so shi saboda san Allah, ba saboda wani abu na wata alaƙa ba. Gashi nan za mu ji. Sai ce fal qalbu salimu, don haka zuciya dai lafiyayya, huwa alladhi salima min an yakuna li ghairi llahi fihi shirkun. To kaji, zuciya lafiyayya kubutacciya ita ce wadda ta kuɓuta daga a ce wani wanda ba Allah ba yana da rabo a cikinta, komai kankanta percentage ɗin da zaka bayar. Abin da ake so, zuciyar ta zama gaba ɗaya ta Allah ce. Shi dama shi ke jujjuya ta, to ya juya maka ita cikin alheri, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke addu'a musamman a halin sujada, ko ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika ko ala ta'atika. Ya muqallibal qulubi, ya Allah wanda ke jujjuya zukata daga hali zuwa hali, daga kafirci zuwa imani, daga imani zuwa kafirci, daga da'a zuwa fasikanci, daga fasikanci zuwa da'a. Ba haka yake jujjuya mana zukatan ba? Yau kai wannan, gobe kai wancan. To manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, kun ga girman sa, shi yake roƙon Allah, ya Allah ka tabbatar min da zuciyata akan da'arka da addininka. To kana buƙatar wannan a koyaushe. Kada ka bari wani wanda ba Allah bai zama yana da rabo a zuciyarka cikin abin da ya shafi waɗannan ayyuka na ibada. Kada ka fifita wani, kai kar ka bashi rabo. An ce ka bashi rabo, ai ba amma kai ga maganar fifitawa ba. Komai ƙanƙantar yanki na ƙauna da raja'i da tawakkuli da waɗannan a'malul qulubi, kada ka bari zuciyarka a same shi ga wani wanda ba Allah ba, bi wajhin ma, ta kowace irin fuska. Shine bi wajhin ma, ta kowace irin fuska. Bal amma qad khalusat ubudiyyatuhu lillahi ta'ala. Zuciyar da take lafiyayya ita ce zuciyar da zamansa bawa da ubudiyyar da yake da ita, bautarsa ga Allah Maɗaukaki, ta kuɓuta, ta zama cewa ta Allah ce shi kaɗai, ta tsarkaka, an rereye ta, an tankaɗe, ta zama gare-gare, ta waye? Ta Allah ce kawai, Allah kawai ake bautawa, iradatan wa mahabbatan wa tawakkulan wa inabatan wa ikhbatan wa khashyatan wa raja'an wa khalusa amaluhu lillahi. Ma'ana ta ɓangaren irada, nufinka na asali ya zama don ka yarda da Allah ne. Kada ya zama a zuciyarka akwai nufin wani wanda ba Allah ba. A zuciyarka kada ka bari aikin da za ka yi ya zama wani yana da rabo a cikinsa ba Allah ba. Kada ka yi sallah saboda mutane suna gani, sai ka kyautata sallan nan saboda mutane su yaba cewa ai kowa ne ya iya sallah. In kai haka, kamar ka ɗauki wani yanki na wannan sallah ka baiwa waɗannan mutane. Haka ne ko ba haka ba ne? A zuciyarka kila ka ce, a wallahi ni ba haka nake nufi ba, amma in dai kana yin abu don mutanen su yaba maka, to hakan kai, ko ka yadda ko baka yadda ba. Abinda ake so shine zuciyarka kakaf abin da zai sa ka yi wani abu ya zama ba kowa ne ya sa, ba kowa kake kallo ba a zuciya illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi zai sa ka samu natsuwa da kwanciyar hankalin da baka tsammanin ma ne. Magabata suna ba da labari a harkar ibadarsu yadda suke nisantar riya. Za ka ji wani na cewa wallahi zai yi sallah, daga farkon sallan nan har ya ƙare, da mutanen garinsu gaba ɗaya za su zo su taru a ɗakinsa, bai san suna nan ba, bai san sun zo ba, bai san sun fita ba. Wai zai iya irin wannan sallar da Allah? Ku duba irin su Mus'ab ibn Umair, shi lokacin da ya ji ciwo ɗin nan za a yanke kafa.
Yace kuma lokacin ba banji, kun san banji da ake amfani da shi a anesthesia ko, da za a sa ya kashe wuri in ana maka wani amma ba za ka ji shi ba, shine da larabci ake ce masa banji. To lokacin ba irin waɗannan ma da za a sa masa, ko za a sa, ya ce baya son komai. Za a yanke kafa kuma zai ji zafi. Kai yanzu a ce kai ne a yanke maka kafarka, kuma idan ka kuru-kuru, hankalinka na tare da kai, ba a sa maka wannan abin da zai kashe wurin ba, ya za ka ji? Yanke kafa fa. Sai ce a bari sai ya shiga sallah. In ya shiga sallah to a zo a yanke. Kuma haka aka yi, aka zo aka yanke, sai da ya sallama daga sallar ya san an yanke. Yanzu wane ne zai iya irin wannan sallah a zamani yanzu? Saboda gaba ɗaya zuciyar ta tafi gurin wa? Wurin Ubangiji subhanahu ta'ala. Ba zancen wani na kallo na, bari in ƙara kyautatawa, in ƙara rera karatun ya daɗi saboda wane yana ji na. Duk mai wannan fa yana da musifa a zuciyarsa, babu ikhlasi. To shine ya zama iradatan wajen iradarka, nufinka, wa mahabbatan da soyayyarka, Allah kawai kake so, so irin na ibada, wa tawakkulan da dogaro. Kada ka taɓa bari ka dogara da wani ɗan adam a zuciyarka. Mun san dogaro, tawakkuli shine tawakkuli ko? Dogaro nan ba ana nufin jingina a wani abu ba. Zuciyarka ta nutsu da wani wuri da ka je ka aje matsalarka, kana samun tabbacin cewa za a kula ma da ita. Wannan shi ake nufi da dogaro. Shi yasa Bature ya fassara fassara mai kyau, "Put your trust in Allah." Shine ma'anan abin nan tawakkuli, put in trust, ma'ana ka amince da Allah cewa shine zai ma komai, ka gamsu. Kada ka bari ko kana da wani da kake so, ko wani shugaba zai baka wani abu, zai ɗauke ka aiki, zai ma kaza da kaza, duk ka rabu da wannan. Ka ɗauka Allah shi kaɗai. Yadda ko wancan ya rasa aikinsa, ai yana zuwa wata rana shi baya nan, ko matsayin nasa ya ƙare, in ɗan siyasa ne lokacin zaɓe ya ƙare, shikenan ba abin da zai ma. Kada ka bari wani ya zauna a zuciyarka, ya zama kana da hope a zuciyarka cewa wane tunda ina tare da shi shikenan ba da matsala. To Allah baya son haka. Abin da ake so shine kuma ya wajaba a kanka a zuciyarka ya zama Allah kawai kake dogaro ga shi. Akwai wane, babu wane, Allah yana nan. Kuma in matsalar ka za a yi maka maganinta, to ka ɗauka Allah Maɗaukaki shi kake so ya maka maganin wannan matsala. Kuma kowane ne sunansa mai sababi. Kun ga akwai bambanci tsakanin sababi da kuma wanda zai taimaka maka asalatan. To mai taimaka maka asalatan, mai ɗaukar nauyin lamarinka, mai kula ka, mai kiyaye ka, mai tsare ka, mai baka, mai hanawa, wane ne? Allah. Wa inabatan, haka nan da wajen abin da ya shafi inaba, ko ma zuwa ga Allah da kyakkyawan aiki bayan tuba. Wa ikhbatan, da risuna, shine ikhbat, ka risina da tsoro da kaskanci zuwa ga Allah. Wa khashyatan, shi ma dai da tsoro. Tsoro nan, khashiya, bambancinsa da khawf shine ita khashiya da'iman tana tare da so da sanin da ƙaunar wanda ake tsoro ɗin. Kana tsoron Allah, kana sane da Allah, kuma iliminka dangane da Allah mai girma ne. Shi yasa kun ga Allah subhanahu ta'ala ya haɗa wannan maganar tsoron da ilimi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai su ne kawai suke tsoron Allah. Ku yarda da wannan fasara? Haka take? Malamai su kaɗai suke tsoron Allah. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa abinda ake nufi, duk mutumin da yake tsoron Allah to malami ne. In ba ka da tsoron Allah to kai ba malami bane. Duk irin ilimin ka, duk abin da ka haddace, ka san kaza, ka haddace hadisai, ka haddace Alqur'ani, in ba tsoron Allah a zuciyarka to kai ba malami bane. Don haka ashe ma'ana tunda ya hasri inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u, to ma'ana in dai an samu khashiya a zuciyarka da tsoronsa to kai malami ne, ka samu ilimi. In ka kai matsayin da kake jin tsoron Allah tare da iliminsa To shine ka samu khashiya. Da haka khashiya ita ce al-khawf ma'al ilmi bi al-makhuf. Yawa, ita shi ko khawf babu wannan maganar ilimin. Sannan kuma ƙari, bugu da ƙari, wanda kake masa khawfu to kana tsoronsa ne saboda azaba. Me yasa wannan aka sa shi fi muqabilin raja'i? Saboda khawfi sai aka hada shi da raja'i. Saboda me? Tsoro ne da kake gudun wannan mai wanda kake tsoron saboda azabarsa. Kun gane wannan? Shi ita ko khashiya tsoro ne tare da komawa zuwa gun wanda kake tsoro. Kun gane bambancin yanzu? Ba wasu ba su gane ba. Idan kana tsoron Allah kuma kana komawa zuwa ga Allah, kana son Allah, tsoron nasa da kake yana ƙara mai da kai gunsa, to wani shi ake ce makhashiya. Shi ko khaufi kana tsoron abu kana nesa da shi, shine bambancin khauf da kuma khashiya. Mun gane abu? Shi yasa wannan na biyun aka haɗa shi da malamai da maganar ilimi, saboda a lokacin da kake da wannan irin tsoron Allah, to sanin Allah ne yasa kake da tsoronsa irin wannan. Allah sa dai kun gane bambancin. Tare da cewa shi kansa khaufin in ka ne wa Allah, to raja'i ya an gizo ka ka dawo gunsa kuma har yanzu. La malja wa la manja minka illa ilaika. Haka lamarin Allah yake. La malja, ba mafaka, wala manja, babu matsera inda za a yi najati, minka daga gare ka, ma'ana ba inda zan fake daga azabarka, ba inda zan tsira daga azabarka, illa ilaika, sai gunka. Ba mai wannan abu sai Allah. Duk wani wanda ba Allah ba, in kana son ka fake daga azabarsa, ina za ka? Ka rabu da shi ka gudu. Shi ko Allah, azabarsa in kana tsoronta, to ka koma gunsa. Kun gane wannan abu? To Allah ba mu tsoron Allah a zukatanmu. Warja'an, haka nan kuma wajen raja'inka duk ya zama cewa Allah kawai kake wa. Wa khalusa amaluhu lillahi, kuma aikinsa ya kuɓuta don Allah shi kaɗai ake. Sai ce fa in ahabba, to ga inda nake magana da su. Mu ji wannan wurin mu saurara sosai. Ga tafsirin yadda za ka ɗauki Allah Maɗaukaki a zuciyarka. Tunda wancan an baka kalmomi ne, yanzu ga yadda za ka iya practicalizing, ka ɗauko abin ka gwada shi a aikace, yaya abin zai zama a zuciyarka. Fa in ahabba ahabba fillah. In yana so, ma'ana soyayyarsa baki ɗaya ka cokam da zai ma wani, zai masa ne don Allah. To ya ake nufin ka so wani don Allah? Kowa a cikinmu nan akwai wanda yake so, haka ne ko ba haka ba? Kana son, kamar da ma da misali ɗansu, kana son iyaye, kana son mata, kana son ƴaƴanka, kana son abokinka. To akwai wani kuma kana son sa saboda yana taimaka maka. Ko babu wannan? Akwai. To wannan son ba sunansa so don Allah ba. Duk wanda kake son sa saboda yana taimaka maka ne a rayuwa, to saboda wannan taimakon shi ya ja zuciyarka. Abinda ake so, soyayya ta ikhlasi, ya zama cewa wane ina son sa ne saboda Allah kawai, ba komai, ba wata alaka. Bai kawo mun ziyara ba, ban kai masa ba, ba mu haɗu ba, bai ban wani abin duniya ba. Ku tuno maganar hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bawan Allah nan da ya fita ziyara, ko Allah ya turo masa mala'ika akan hanya, ya tambaye shi, kai ko ina za ka? Sai ce zan je wurin wane ne, dan uwana ne. Sai ce za ka je ne saboda wani alheri da ya taɓe maka dan karama? Sai ce a'a, ba abin da ya fito da ni daga gida illa in kai masa ziyara saboda kawai ina son sa dan Allah, ba komai. Sai ce to ni mala'ikan Allah ne, Allah ya aiko ni in gaya maka ya maka bushara da aljanna, saboda wannan abin da ya yi ba dan kowa ba sai don Allah. To wannan shine ake so zuciyarka ta zama tana son mutane domin sa. Duk wanda kake so a duniya, ɗora shi akan wannan mizani. Kun ga dole a ce duk mutumin da ya samu waɗannan abubuwan a zuciyarsa ya zama cewa lallai na Allah ne. Ya zama cewa wanda kake so, duk soyayya da za ka yi a duniya, to kana sa ta ne akan wane mai san Allah ne, ina son sa, wane ba mai san Allah ba ne, ba na son sa. Wannan akan sa aka gina abubuwan wala'i da bara'i. Ai kun san magana alwala wal bara.
Mabda'i ne babba a cikin harkar aƙida, wanda duk zaka so shi shine wala'i, jibinta da ƙauna da soyayya. To ka so shi don Allah, kar ka so shi saboda garinku ɗaya. Wannan ba ana nufin ka ƙi 'yan garinku ba, abinda ake nufi asali son ya zama don Allah. Idan kana son sa ne kawai don garinku ɗaya amma kuma ba mutumin kirki ba ne, to baka so shi don Allah ba, kuma ba za ka samu lada a wannan soyayyar ba. Haka ƙi shi ma yanzu kana ƙi saboda maganar ƙin Allah da kuma laifuffuka da wannan mutumin yake aikatawa. Shine ma'anar wannan fa'in ahabba ahabba fillahi. Ya zama cewa fi dinillahi, fi sha'anillahi shine kake son sa, shine ma'anar wannan fillahi. Wa in abghada, haka nan in zai yi fushi, ai zai ƙi mutum, albughd nan ƙiyayya, ƙiyayya ita ma abghada fillah, zaka ƙi mutum ne saboda Allah. Kar ka ƙi shi saboda bai taimaka ma ba, kar ka ƙi shi saboda ba garinku ɗaya ba, kar ka ƙi shi saboda akwai wata tsohuwar gaba tsakanin gidanku da gidansu. A'a, ka ƙi shi saboda ƙin Allah, saboda yana wasu laifuffuka, shi baya san Allah, ba mutumin kirki ba ne. To ka ji ƙin wannan abin da ya fitar da ƙiyayya daga zuciyarka zuwa ga wancan abu ne da yake da alaƙa da Allah, ba kai ba. Kai ba ka da girman da za ka ɗora soyayya da ƙiyayya kawai akan ƙashin kanka, ka bi son zuciya. Mun gane wannan? Ya zama don Allah kawai za ka yi wannan abu. Wa in a'ata a'ata lillah, wanda kuma lokacin da zai bayar to zai bayar don Allah ne, ba bayarwa saboda wata manufa ba. Wa in mana'a mana'a lillah, in ka hana ma don Allah ka hana. Sai ce kai wala yakfihi hadha, wannan ma bai isa ba. Ka ji fa duk wannan zancen, wannan ma bai isa ba hatta yaslama min al-inqiyadi wat tahkimi li kulli man ada rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Man ada, na'am, man ada rasulihi ko yawa, wannan ba zai isa ba har sai ya zama cewa zuciyarka ta kuɓuta daga inqiyadi, jawuwa, wa tahkimi da hukuntar da li kulli man ada rasuli, duk wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba manzon Allah ba ne, to kada ka ɗauke shi a zuciya kana jawuwa zuwa gare shi, kana bin sa saboda ya ja ka zuwa wata hanya. Kun gane wannan zancen? Kada ka bari ma'ana kenan ka shiga wata hanya ta wani ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kada ka bari jawuwarka, da'arka, bin hanyar tsira da za ta shigar da kai aljanna baka shiga wuta ba, ta wani sai ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Hukunci da zai tserar da kai ka zama dan aljanna ba dan wuta ba, to zama hukuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi kake bi, shi kake so, ba hukuncin wani ba. Wannan yana nuna mana kuma ashe kenan duk wata hanya, duk wata ɗariƙa ka rabu da ita, ka tsaya ka bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana son tsira, ka bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta sahabbansa tun kafin a samu rarrabuwar kai, kafin a zo a samu wannan ƙungiyoyin, wannan ƙungiya kaza ce, wannan hanyar wane ce, wannan ɗariƙar wane, duk ka rabu da su, ka koma tun zamanin farko, zamanin da duk babu wannan ƙungiyoyin, to lokacin za ka samu tsira. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya taimake mu mu tsaya a nan wurin. Sai za mu tashi inda yake cewa fa yaqidu qalbahu ma'ahu aqdan muhkaman ala al-i'timami wal iqtida'i. Ma'ana dai kenan wala yakfihi hadha, inna daga nan kamata mu sake tashi. Allah sa ana fahimtar abu. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu akan gyaran zukatanmu. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu kamar yadda Bahaushe yake cewa. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu daga aukawa cikin dukan abin da zai halaka mu. Allah biya kowa bukatunsa na alheri. Allah ƙara mana ilimi mai amfani. Allah ba mu ikon aiki da abubuwan nan da muke karantawa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Game da soyayya ta
Bari wannan sun riga ka masu rubutu ko da yake sun daɗe da rubutuwa kafin ka ɗaga hannunka. Ko mai musu adalci? Ce malam yana cewa malam na kasance ina yawan yin rafkanuwa a kusan kullum a sallolina. Malam ya zan yi na daina, musamman ana yawan sa ni liman.
To, la'alla ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka shine ka saba da zama mamu. Ka bar wani limancin, ka zama mamu kullum, sai ya zama insha Allah a hankali hankali rafkanuwarka tun liman na ɗauke maka har ka daina. Wannan kawai wata hanya ce, amma asali dai zuciyarka ta tsike, ta daina tunane-tunanen zuci a lokacin sallah. Yau wannan yana cikin manya-manyan abubuwa. Kar ka manta a gaban Ubangiji kake, tsoronka da raja'inka kullum suna tare da kai a lokacin da ka tsaya gaban Ubangiji. Kuma abin da yana buƙatar addu'a, wani abin cuta ce da Allah ke jarabar wasu da ita. A cikin wannan littafin akwai maganin ta, Malam Ibn Qayyim ya gaya mana, za mu zo mu ji insha Allah. Yayi magana akan yan waswasi, ware musu wajen shafi nawa za mu zo mu gani harkar waswasi, tun daga waswasi akan tsarki, masu zuwa su daɗe ɗin nan a ban ɗaki, sai ya gama sai ya dawo, sai ya ji kamar guntun fitsari ya sake fitowa, sai ya sake komawa, wani sai awa ɗaya yana wannan. Ana samun wannan ko? Duk yana cikin abin da malam zai ambata mana akan irin wannan al'amura. Amma dai kai dangane da abin da ya shafi rafkanuwa a sallah, ɗabi'a ce ta ɗan adam, akan yi tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Amma in ta aure ka koyaushe kana cikin rafkanuwa, to lalle akwai matsala, akwai buƙatar addu'a. Shedan ya aure ka, akwai buƙatar ka nemi Allah maɗaukaki ya warware maka wannan aure. Wani ya ce, malam muna roƙon addu'a, jiya an kwantar da mahaifiyar, to masha Allah, an kwantar da mahaifiyar Dr. Rabiu Yahaya. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba hajiya lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da ita daga asibiti ya dawo da ita gidanta lafiya, Allah maɗauki ya sauwaƙe. Wannan lallai wajibi, kamar da ke wajibi akan kowa ya yi addu'a. Uwarmu ce, wajibi ne mai mata addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da ita lafiya, kuma Allah ya bata lafiya, Allah sa kafara ne. A wannan kuma yana cewa, malam ina roƙon addu'a musamman a gurinka da sauran 'yan uwa. To la'alla ta sauran 'yan uwan ma tafi. A ce ya samu ƙaruwar ɗa Umar Faruk. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa Umar Faruk albarka, Allah ya ba shi hali irin na Umar na farko, wato Sayyidina Umar ɗan Khattab. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa albarka, ya sa shi cikin salihan bayinsa. Ni na yi tawa, yan uwa su ma sai su yi tasu kuma insha Allah ta'ala Allah ya karɓi wannan addu'a ta yan uwa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad.
Shi wanda ya daga hannu.
Eh.
Soyayya.
Na'am.
Mutanen da za ka gansu suna laifuka, kuma gashi ana magana cewa duk masu saɓa wa Allah da wasu abubuwan, kar ya zama soyayyar ta tare da su.
Na'am.
Da kuma akwai yanayin soyayya da za ka ji mutum yana irin wannan abu kuma Ya shirya.
Kana son sa. Kana son?
Kana son Allah ya shirya da shi.
To ai gashi ga abin da kake so ka faɗa. Kana son ya shirya. Wannan alheri ne babba. Eh, tunda kana son ya shirya, akwai bambanci tsakanin mutum yana laifi kana ƙinsa kuma da kana son ya shiryu. Kana son ya shiryu, wannan wajibi ne zama kana son ya shiryu, kuma ka bi hanyar da zaka taimaka masa ya shiryu. Amma wajibi ne a kanka saboda wannan mummunan aikin da yake ka kyamaci aikin. Yawwa, kuma ya fahimci haka daga gare ka cewa wannan aikin da yake yi baka so. Yawwa, wannan abin da ake nufi kenan. Amin, amin. Na'am, amin.
Wani ɗan tsoro haka, shi ba tsoro ne na cutarwa ba, amma sakamakon soyayya yake faruwa.
Na'am.
Sai mutum zai iya sa wani abu da haramun ne, amma kuma saboda kar ya damu,
Sai ka aikata. Ai to ai shine laifin. Eh. Dama laifin shine wane ya sa ka abu haram, kai kuma sai ka ji nauyinsa ka ce to wallahi in ban yi ba ransa zai ɓaci, sai ka je ka aikata. To wannan shine ai ka rabu da Allah, ka yi abin da wani yake so. Wannan shine babban hatsari. Yawwa, duk abin da yake haramun ne fa ka kalli girman Allah ya fi wannan, wane ne shi ɗin? Sannan sai ka gamsar da shi cewa wannan fa abu da ka nema haramun ne, Allah baya so. In na yi da ni da kai duk Allah zai fushi da mu. Kuma ina ga girman Allah ya fi girman da yake a zuciyata, girman Allah ya fi naka. Yau sai ka gaya masa magana mai sauƙi ya fahimci.
Cewa lamari fa na Allah ne. Yau kada ka ce saboda kana kunyarsa ko saboda kwarjininsa ko saboda girmansa sai ka zo ka aikata abin da ke haramun ne saboda kada ransa ya ɓaci. To kuma kana so kenan a samu fushin Allah. Shi Allah in an yi wannan abin zai fushi, shi kuma wannan in an yi zai ji daɗi. To ga fushin Allah ga yardar wani, wanne ka fi so? Lokacin da ka je kana jin kunyar wancan, kana tsoron kada ransa ya ɓaci, to mantawa da girman Allah kai shi yasa kai wannan. Allah ya tsare mu. Barakallahu.